Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. Za mu labarta muku cewa gwamnatin tarayya ta buƙaci mako guda daga ƙungiyar ƙwadago domin ganin yiwuwar rage farashin man fetur. Za kuma mu labarta muku cewa tura ta kai bango, mutanen gari sun fusata sun hallaka ɗan bindiga da duka a Katsina. Za kuma ku ji cewa 'yan Boko Haram sun yi wa manoma 44 yankan rago a jihar Borno. A labarin ƙetare kuwa, 'yan Najeriya da damfararsu ta shiga ƙasashe 150 sun faɗa cikin ragar ƙasar Amurka. Idan muka leƙa kasuwar cinikayyar 'yan ƙwallon ƙafa a labarin wasanni kuwa, za mu bayyana muku makomar Pepe, Messi, Mbappe, Haaland, Martinez da Coutinho. To kanin labaran namu kenan, yanzu ga cikakkunsu, mai karatu Suleiman Hassan. Gwamnatin tarayya ta buƙaci mako guda kacal wajen ƙungiyar ƙwadago wato NLC a taƙaice domin duba yiwuwar janye ƙarin farashin da aka yi wa man fetur a watan Nuwamba. Shugaban kamfanin man fetur na Najeriya wato NNPC Mele Kyari shine ya bayyana wannan buƙata a ganawarsu ta ranar Alhamis a fadar shugaban ƙasa. Kyari ya bayyana wa NLC cewa kamfanin NNPC kaɗai ba zai iya janye farashin man ba, ba tare da tattaunawa da masu ruwa da tsaki ba. Ƙungiyar NLC ta amince da hakan kuma an ɗage zaman zuwa ranar 7 ga watan Disamba shekara ta 2020. Ƙungiyar ƙwadagon dai ta buƙaci gwamnatin tarayya ta janye wannan sabon ƙarin farashi na man fetur da ta yi ne, saboda hakan ya saɓa wa yarjejeniya da aka yi a watan Satumba. A ƙarshen zaman da aka kwashe sa'o'i 3 ana yi, ministan ƙwadago Chris Ngige ya bayyana wa manema labarai cewa kwamitin zai bayyana wa shugaba Buhari matsayar ƙungiyar NLC tunda shine ministan man fetur. Mataimakin shugaban NLC Comrade Joe Ajaero ya ce yana kyautata zaton cewa idan aka dawo ranar 7 ga watan Disamba za a janye ƙarin farashin man fetur ɗin. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina a ranar Asabar ta tabbatar da mutuwar wani da ake zargin ɗan bindiga ne a ƙaramar hukumar Malumfashi da ke jihar ta Katsina. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Gambo Isa ya ce, 'yan bindigan kusan guda uku da misalin ƙarfe 1:30 na daren Asabar sun kai hari gidan wani mutum mai suna Hari Bello kuma suka jikkata yara biyu. Kakakin ya ce waɗanda aka kai wa harin sun yi kuwa, wanda hakan ya ja hankalin maƙwabta da 'yan sanda, saboda haka an kora 'yan bindigar kuma an ci gaba da bin su. An tarar da ɗaya daga cikin 'yan bindigar kuma fusatattun mutane suka rufe shi da duka. Kakakin rundunar 'yan sandan ya ƙara da cewa 'yan sanda sun ɗibi waɗanda aka kai wa harin da ɗan bindigan zuwa babban asibitin Malumfashi don duba lafiyarsu, an kuma yi musu magani kuma an sallame su, sai dai ɗan bindigar da ya mutu a asibitin. Rahotanni sun bayyana cewa 'yan sanda na ci gaba da binciken waɗanda suka kai wannan hari domin kama su da kuma gurfanar da su. Gwamnatin tarayya ta buɗe sabon shafin da zai taimaka wa tsaffin matasan N-Power domin neman tallafi da jari na Babban Bankin Najeriya wato CBN a taƙaice. Wannan shafi da ma'aikatar jin ƙai da walwala ta shirya tare da haɗin kan Babban Bankin Najeriya wato CBN zai taimaka wa waɗanda aka cire daga shirin N-Power ne su shiga domin neman abubuwan alfanu da CBN ke da shi na tallafi, bashi da jari. A jawabin da sakataren ma'aikatar Bashir Nura Alƙali ya sake a madadin ministar ma'aikatar Hajiya Sadiya Umar Farouq, ta yi kira ga matasa da su shiga shafin domin sanya sunayensu saboda su samu shiga cikin duk wani shiri da CBN ta gabatar. Ta ce an buɗe shafin na Nexit ne domin ganin inda matasan N-Power za su samu shiga a shirye-shiryen CBN Kuma sai mutum ya cika sharuɗan da CBN ɗin ta gindaya. Ministar ta miƙa godiyarta ga gwamnan CBN Godwin Emefiele kan wannan taimako. Kana Hajiya Sadiya ta yi alƙawarin cewa ma'aikatar za ta ci gaba da haɗin kai da wasu ma'aikatan gwamnati da masu ruwa da tsaki wajen ganin an cimma manufar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na tsamo mutane miliyan 100 daga ƙangin talauci. Wasu da ake zargin mayaƙan ƙungiyar ta'addanci ta Boko Haram ne sun kashe manoman shinkafa aƙalla guda 44 a yayin da suke girbe amfanin gonarsu, a cewar ɗan majalisa da wasu majiyoyi. Majiyoyi daga Zabarmari, wani gari a Borno da ya yi fice wajen noman shinkafa, sun sanar da manema labarai cewa an kai wa manoman hari ne a lokacin da suke aiki a gonakinsu da ke garin Kwashebe. An kai wa manoman hari ne a ranar Asabar, yayin da mutanen garin ke zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi karo na farko a cikin shekaru 13. Majiyoyin sun ƙara da cewa 'yan ta'addan sun tattara manoman cikin ƙanƙanin lokaci ne kana suka yi musu yankan rago. Hassan Zabarmari, tsohon shugaban ƙungiyar manoma shinkafa a jihar Borno, ya tabbatar da aukuwar lamarin ta hirar wayar tarho da aka yi da shi, inda ya bayyana cewa abin baƙin cikin ya faru ne da misalin ƙarfe 11 na safiyar ranar Asabar. Ɗan majalisar wakilai na tarayya Ahmad Satomi, wadda ke wakiltar mazaɓar Jere, shi ma ya tabbatar da aukuwar lamarin a hirar da ya yi da manema labarai. Ɗan majalisar ya ce an kai wa manoman hari ne saboda a ranar Juma'a sun kama wani ɗan Boko Haram da ya daɗe yana addabar su. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Borno Edet Okon bai amsa wayarsa ba da aka kira shi a daren ranar Asabar, bai kuma amsa saƙon WhatsApp da aka aike masa ba. To a labarin ƙetare kuwa, ƙungiyar 'yan sanda ta duniya wato Interpol ta damƙe wasu mutane 'yan Najeriya uku bisa zarginsu da ake yi da hannu wajen tafka damfara da zamba cikin aminci. Ana zargin waɗannan mutane ne da shiga ko kai hari a kan kamfanoni, 'yan kasuwa da gwamnatoci a cikin ƙasashe fiye da 150. Akwai yiwuwar cewa mutanen 'yan Najeriya da ake zargi sun tafka ta'asa ne ta hanyar yi wa kamfanoni da hukumomi kutse ta shafukan yanar gizo. Jawabin da Interpol ta fitar a shafinta a ranar Laraba 25 ga watan Nuwambar shekara ta 2020 ya bayyana cewa an kama waɗannan mutane ne a wani hari da aka kai. Dakarun 'yan sandan Najeriya da dakarun Group IB na Interpol ne suka yi wannan aiki da suka yi wa laƙabi da Operation Falcon suka kamo mutanen uku. Da take bayani akan yadda waɗannan shu'umai suke damfarar jama'a, Interpol ta ce suna aika saƙon imel na bogi ne da yakan zama tarko a yanar gizo. Waɗannan mutane da ake zargi dai sukan shiga rigar 'yan kasuwa, suna yaudarar masu cefane ko su laɓe da sunan tallafin COVID-19 ko dabarar tallar kaya. Ta haka ne ake tura wa mutane samfurorin manhajojin cuta zuwa cikin na'urorinsu ko shafinsu. Interpol ta ce Agent Tesla, Loki, Azorult, Spartan da Trojan suna cikin abubuwan da waɗannan miyagu suke jefawa waɗanda suka shiga cikin tarkon nasu. To a labarin wasanni kuwa, ƙungiyar Arsenal ta shirya siyar da ɗan wasan Ivory Coast Nicolas Pepe idan aka samu ƙungiyar da za ta saye shi a kan farashin da take son a biya ta don karɓar ɗan wasan mai shekaru 25. Babban abin da Real Madrid ta sanya a gaba yanzu dai shine ɗaukar ɗan wasan Paris Saint-Germain da Faransa mai shekaru 21 Kylian Mbappe a shekarar 2021. Sannan ta yi yunƙurin ɗauko ɗan wasan Norway Erling Braut Haaland mai shekaru 20 daga Borussia Dortmund a shekarar 2022. Chelsea tana son ɗauko ɗan wasan Argentina Lionel Messi mai shekaru 33 idan ya bar Barcelona. Ɗan wasan Barca ɗan ƙasar Spaniya Gerard Pique mai shekaru 33 yana fatan Nou Camp za ta ja hankalin Messi domin ya ci gaba da zama. Dortmund za ta riƙe Haaland mako kana kuma yana mafarkin zuwa Liverpool, inda Rossot zai mayar da Neymar Barca, shi kuma Dembele zai koma United. Shugaban Inter Milan Giuseppe Marotta Ya ce mai yiwuwa ɗan wasan Denmark Christian Eriksen mai shekaru 28 zai bar ƙungiyar idan aka buɗe kasuwar cinikayyar 'yan ƙwallo a watan Janairu. Wakilin ɗan wasan Brazil Philippe Coutinho ya ce ɗan wasan mai shekaru 28 ba shi da niyyar barin ƙungiyar Barcelona bayan da aka ce zai tafi Juventus. Ɗan wasan Argentina Lautaro Martinez yana son barin Inter Milan kuma ya sa wakili Jorge Mendes ya ɗauki nauyin lalubo ƙungiyar da zai koma. Manchester City dai ta kwashe fiye da shekara ɗaya tana bibiyar Martinez, inda ake raɗe-raɗin cewa Barcelona da Real Madrid su ma suna son ɗan wasan mai shekaru 23. To kuma wannan rahoto na cinikayyar 'yan ƙwallon ƙafa ne ya kawo mu ƙarshen rahotannin namu a wannan lokaci. A madadin kowa da kowa, ni Suleiman Hassan da na tace na kuma karanto muku labaran nake cewa a ci gaba da kasancewa da tashar Unity TV, murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.